Sanin kowa ne da cewa har yanzu Abdul Jabbar yana can a tsare a kurkuku na Kurmawa da ke jihar Kano, sakamakon shari'ar da ake ci gaba da tafkawa tsakaninsa da gwamnatin jihar ta Kano. Wanda har yanzu shi dai Abdul Jabbar bai amsa laifin da ake zarginsa da shi ba, na cewa yana yin kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Inda har kullum Abdul Jabbar ɗin yake faɗin cewa shi fa korewa Annabi cin mutunci yake yi, ba wai tabbatarwa ba. Abdul Jabbar ya tabbatar da cewa akwai hadisai da dama da aka rubuta a cikin manyan littattafan Bukhari da Muslim waɗanda aka jingina su ga Annabi, kuma babu abin da hadisan suke karantarwa face ƙasƙantar da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce shi akan irin waɗannan hadisai kawai yake faɗa, ba akan wani abu daban ba. Wasu mutane da dama dai sun gamsu kuma sun yarda cewa abin da Abdul Jabbar yake yi daidai ne, sai dai suna ƙalubalantarsa da cewa yana kafa wasu misalai da ko kaɗan ba su dace ba. To duk da cewa dai Abdul Jabbar yana can a kulle a gidan yari, amma har yanzu wasu malamai a jihar ta Kano suna nan suna ci gaba da yaɗa irin karantarwarsa. Wanda a halin yanzu ma mun ci karo ne da bidiyon wani babban malami mai suna Sheikh Yakubu Adamu, wanda shi ma yake karantarwa irin ta Abdul Jabbar. Bari kuma ku ji ku kuma gane wa idanunku wannan al'amari.
Haba da Allah, shine ganganci ne ko kuskure ko subucewa alƙalami ce ta marawaita? Ya aka yi haka? Dan mu ba mu gamsu ba. A cewa abu sunansa shaidanci, sahabin annabi ya girmi yayi abin, amma annabi bai girma abin ba. Mu shine muka kasa ganewa. Kwantar da hankalinka, kaka zaro wukar. Eh, na ce wai annabi in ya rushe kowa ya rushe, kaza kaza kaza, a kakkai wata rigima. Annabi kadai shine in ya rushe kowa ya rushe, amma kowa an zare shi za a iya musuluncin bashi. In ka duba haka ne da Allah ce zai canja al'umma, in na ga dama zan canja, wa ya tibi khalqin jadid. Ka taba ji Allah ce zai canja annabi Muhammadu? Ba ma annabi ba, aje annabawa ma mai Allah ce wa iza kaza Allahu nabiyyi mithaqa nabiyina lama atainakum ko ataitukum min kitabin wa hikmati summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqratum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrana qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da zalika. Abinda Allah ke faɗa, fa ulaika humul fasiqun. Annabawa, conference ɗin annabawa, Ubangiji ta Allah ke cewa duk wanda ya juya wa annabi baya, ba farancan a masa salbin annabta ba ne, ba magana a masa salbin risalar ba ne, a'a, da risalar da annabtakar da musuluncin da salahiyyar duka sai Allah ya zare, sai ya mai da shi fasi. Kuma annabi yana nan, kuma musuluncin yana nan, kuma wani annaba ake magana, amma an yi maganar wai sai mutane sai su ta rikicewa. Kwanta da kuma da faɗan izala ne ya musa wannan rikici za a yi da su. Su irin wannan yaran masu karan banin, inda dan izala ne musa wannan magana kuma ce magaucin annabi ne, baya san annabi ne. Amma yanzu maganar da ba musu daɗi ba suna tuna shehin, ba maganar ta shehin na ake ba, wake magana shi an ce ana magana annabin ma ya tsaya tukunna, kai kana ta magana shi a da wannan, ana maganar annabi tukunna ma hadisan nan a yayi wa annabi su, a ga annabi a gaba, da abu a ga annabi a gaba. In gujewa mummunan abu ne to a wajen annabi za a koya. Duk duniya a wajen annabi take koyan aikin alkhairi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ba zai yiwu ba a ce sahabin annabi yana kyankyamin abu, annabi kuma ba kyankyamin abu. To a wajen waye koyi kyankyamin har ake bashi daraja da wannan, shi kuma annabin ya ba da Allah. Jama'a mu kula fa, mu kawai annabi muke kallo. In annabi ya tsaya to sai mu kalli suwaye suka dafa wannan tsayuwar ta manzon Allah, sai mu girmama shi, mu mutunta shi a alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawanin na annabi. Eh, shi ba to annaba ma ba haka muke faɗa ba, ko in ce ba ma muke faɗa ba, ya aya ce take faɗa muke ƙara maimaita. Wai zakallahu misaka na lama ataina bikum, na karanta ce yanzu ba da annabi aka musu ba, ba da annabi suka samu duk baye bayan da Allah ya musu ba. Wa kulluhum yake ta min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyam. To wannan riwaya ko wannan gata riwaya ya ce karfar rumin wa duk sun gudu.